Larabcin da shi aka haife ka? Ka ƙara min larabci. So nake yi daga yanzu ma an jima ma idan na je gun aiki, recording zan sa wayarka. Zan sa wayata. In kana min wannan larabcin, in zagi na kake, wallahi na ji tsinin tsinin. Tunda abin naku ya zama da dole a dinga fitowa ana masifa. Wai ni zai nuna wa ruwan tijara. A Madama sai da na daga Madama, duk wanda ya biyo Madama ya san daga Madama ma ka fita a Nijar, daga Madama ka fita Nijar ka shigo Libya kilomita 60 ne. Haka ne ko ba haka bane? Dukkan ku nan in dai akwai wanda ya biyo daga Madama, daga Madama kawai ka fito ka ce zaka shiga Libya, ka bar Nijar. Ai Madama ma Nijar ce. To daga Madama ma ka ce wai zaka fita ka je Nijar, kilomita 60 ne. Da ne wannan tafiyan a kafa na. Kai zaka gaya mu wai in an zo an taba ka jarumta. Ni an manta nake wai ni mace ce. Ba kilomita 70 bane, 60 ne. Kilomita 60 ne ko da 5 ne. To da muka yi wannan tafiyan a kafa na. To abin haushi wai ya zo ya dinga min larabci. Daga na mai abu wai shi ne da shi aka haife ka? Da shi aka haife ka? Allahu akbar kabira. To daga yanzu idan ni ina maka, ni ka daina min larabci. Ka yi min Hausa mu ci gwagwa tsula, ka ci bura uba ni in ci bura uba ka. Kuma ko ba posting ba, gobe ma ka je ka, ni ba zan kafe ka ba, kuma ba zan kira sunanka, kuma ni ba zan zagi mamanka ba, kuma ni ba zan zagi babanka ba. Amma sai wallahi ba ta ba da ruwan cikin kaza da aiki, kuma duk ba Balarabe ya hana ni ba, ba zan fasa zuwa ba. Amma ni mi bala'i, ka daina min larabci. Ka daina min larabci. Ni larabcin nan ne ni ba na so, ba wai ba na son larabci ba, amma ina ji ka yi kawai haka nan. Ba na jin larabci ya ka zo wai shine shine ni bayan shinin ba abin da nake rikewa. Ni abin nan ya taso sai wani abu ya zo nan ya min tsaye a cikin zuciya, ina jin haushin abin nan. To kaman Hausa mana, wallahi in ka gaya min da Hausa guda ɗaya na gaya maka 10, amma kila ma zagi na kake yi. Sai je bayan shini ɗin nan da shini ɗin nan, sai na ishe shi sai ya ce wani barra, he ka ce wata akuya. Sai na ishe shi da surutu da Hausa, ya gama yi da Larabci, ni ma zan yi da Hausa, ya ce barra. Ni ce in tafi, ya kace shi ya ɗauke ni aiki. Jiya wallahi kwayin ido na baka ganin fari, tsabagen kukan da na akan me zaka ka dora min hawan jini. Maman mu ta san na zo? Ta san zan haɗu da kai zaka zo kana zagin ta, kana zagin dai maman ka ma. To ni tausayin ka nake ji. To kana ji, ni ka daina min larabci. Ka yi min Hausa mu ci gwagwa tsula mu Hausa mu sauko. Ni ka daina min larabci. Kuma mun yi abu ɗaya biyu ka daina ce min wannan barran. Ni barran nan bana son ta. Yawwara, ka yi min larabci in maka larabci, in maka kaman Hausa in maka Hausa. Ka bari nan da shekara ɗaya idan Allah ya kai mu muna da rai da lafiya mu dawo da faɗan baya, ai lokacin naji. Nan da shekara ɗaya dai Kabiru ko kwakwalwan kifi ne da ni ai na ɗauka. To sai mu dawo he mu setu, he mu ci gwagwa tsula, he mu yo sama mu sauka. Amma daga nayi mai abu ɗaya biyu he ka ji ya ce wai wani barra ko kuma shini, bayan shinin da barran ni ba abin da na riƙe. Dama dama kwanan nan ne ma na riƙa wani ya larabci asma. Kwana kwanan nan ko sati 2 bai ma yi a bakina ba. Sai kwanaki da na riƙe yawa sai ma'alesh. Turancin kwara nawa ne, larabcin guda nawa ne, ya he he ya zo ya sani a gaba. Laifi ba shi nake yi wa ba, aikin shi yake yi. Asali ma ni kowa ya ga a bidiyon nan, duk wanda ya gani zai ga kwana biyun nan na daina hawa live da yamma. Karfe 5 nake zuwa, kuma wani zubin ban tasowa he 12 dare, 11:30, da yake kusa gidan abinci ne kusa da mu ana. To kaga idan aka tashi a gurin aiki, idan aka tashi a gurin aiki, wannan zai yi na ya tafi, kuma abinci idan ya rage, Larabawan na cewa to a kushe galoli ku raba maza da mata, kowa ya tafi da shi gida, tunda ba a dumame, kowa ya sani ai ba a dumame. To shi sai wani zo da fankaman shi, mai da mai kika zuba? Kai ka ɗauke na aiki? Kai ka ci a ɗibi abinci? Fuck you. Ka fito in turanci ne mu zuba, in Hausa ne mu zuba. Ni ka daina min turan larabci, kuma ni ka daina ce min barra. Kuma in masifa kake so ka bari sai nan da rana shekara ta zagayo, in Allah ya da ina garin nan mu dawo da ita baya. To amma yanzu ban yi komai bai ka zo ka sani a gaba, an yi ɗaya biyu ka ce barra, ni kuma in dinga ce mai asma. Ashe asman kana ji, ashe asman wai kana ji ne. Ko kuma idan yayi yawa ma na rikice na rasa me zan ce, sai in ce ma Alesh, ashe wai haƙuri nake bashi durin uwar ma. Sai.
An yi ɗaya da biyu sai in ce ma Alesh, "Asma, Asma." In ya waigo, ashe Asman kana ji ne. Sai in ce ma Alesh, sai ya shuru. Ashe haƙuri nake bashi, yana min masifa, ina bashi haƙuri, ka ce mijina. Dan yi wa Allah ki ƙyale don faɗa abin da ke ciki da ba hita ki fita a ido na. Get out. Ba he. Tau. Ɗaya da biyu san ce mai Asma, ma'alesh, ma'alesh, sai ce ma'alesh. Har da wani kalma wai habibti ne ko habibi ne ma nake sawa a gaba. Ashe wai dukkan su nan duk lallashi ne. Ni kuma na ɗauka wala ka san a ajiye maganan wasa Rabi'a. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, farkon yare, duk wanda zai fara yare a farko, dan Allah ba da zagi yake farawa ba? Dan Allah fa. To ni a nawa tunanin ai su ma idan za su koya maka yaren nan da zagi ake farawa. Naga wallahi duk mafi yawancin yare, ko yanzu wanda baya jin Fulatanci, idan za a mai Fulatanci da zagi kake fara koyan yare. To ni na irin wata babban magana ce. Ko kuma idan na ce mai bar, idan na ce mai Asma, na ɗauka irin na ji to an ce Asma, to na ɗauka irin is big something. Ka fita ido na. I'm not going to call your name in my mouth. Ba zan kira sunanka ba, amma jiki magayi. Duk ka ganni ka dinga gaban ka ya dinga faɗuwa. Duk ka ganni gaban ka ya dinga faɗuwa. Dan tsaya, masu cewa in ɗauko su ku yi haƙuri. Gwara in keta mai biri har wutsiya. Ina gidan Laraba su ishe ni da ta'ali sufura, ya Sumayya ta'ali sufura, ya Sumayya ta'ali mayya, ya Sumayya loto, ya kuma kai in zo yanzu na ba gidan Laraba, kuma yanzu ina zo ina aiki a gidan abinci kuma shine. To ni kaga da shinin nan da Larabcin da yake min ciwo yake min a raina. Sai in ɗauka wallahi ko baya zagi na gani nake zagi na yake. To kai yaren da nake muna faɗa sai ka yi min wani yare. In Allah ya da shekara mai zagayowa na iya Larabcin nan. Kuma Allah ya da muna gurin aiki yana tuna maka. To ka fita a ido na. Wallahi kira nake a gurin ku mata, wallahi duk inda kike a ƙasa, in dai an haɗa ki da bakin fata ya ce miki kule, ki ce mai tas, ya nuna miki yatsa, ki kama ta ki kwantare. Thank you China. Ki kama ta ki kwantare. Aiki hauka ne, kai ka ɗauke ni?